Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, wa ba'd. Daga cikin shika-shikan imani guda shida, za mu ɗau na biyu, shine imani da mala'iku. Abin da ake nufi shine mutum ya sani kuma ya yadda Allah maɗaukin sarki ya yi halittu iri daban-daban. A cikin halittu manya-manya akwai mala'iku, akwai mutane, akwai aljanu, akwai shaidanu. To shi mala'ika saɓanin mutum, mutum an halicce shi da ruhi da kuma jiki, kuma aka ce ya saita shi. Shi kuma shaidani babu alheri da shi ko ɗaya, ba ranar da shaidani zai zo ya aikata alheri. Shi ko mutum zai iya zama na kirki, zai iya zama ba na kirki ba. Haka shi ma aljan, akwai za a samu na kirki, za a samu wanda ba na kirki ba. To amma shi mala'ika gaba ɗaya zubi ɗaya ne, dukkanin su kaifi ɗaya ne, wato halitta ce ta kirki. Allah ya halicce ta ne akan bin Allah subhanahu wataala. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumaruna. Ba sa saba wa Allah akan abin da ya umarce su, suna aikata abin da ya umarce su ne kawai. Ba wanda yake gaban kansa, wani a tsaye yake kawai, wani ruku'u ne aikinsa kawai, wani sujada ne aikinsa. Saboda haka wajibi ne musulmi ya imani akwai halittar Allah mala'iku, wanda su ba mutane ba, su ba aljanu ba, kuma shaidanu ba. Sannan ba a siffanta mala'ika da mazakuta, ba a siffanta shi da matuci. Shi mala'ika ba mace ba ne, ba namiji ba ne. Wanda ya ce mala'ika mace ne to ya kafirta, wanda ya ce mala'ika namiji ne ya zama fasiki. Saboda haka wato shi haka Allah ya halicce su, ba su da buƙata irin ta ɗan adam, ba su da buri irin na ɗan adam. Amma akwai abubuwan da suke tarayya da mutane a ciki, kamar wari ba sa son sa, kamar ƙanshi suna son sa, dinda annabi ya nusar da mu wannan. Sannan suna son abu na kirki, suna son abu wanda suna ƙin abin da yake ba na kirki ba. To amma Allah ya ba su ayyuka iri daban-daban, amma dukkanin su ba mai taimakon Allah a cikin aikinsa. Shi yasa ke cewa wal arshu wal kursiyyu summal qalamu wal katibuna lawhu kullun hikamu la lihtiyajin wa bihal imanu yajib alayka ayyuhal insan. Da al'arshi da alƙalami da kursiyi da mala'iku da masu rubutu, dukkaninsu ba wanda Allah ya dan buƙata, sai kawai dan nuna hikima ta sa Allah ya yi su. Saboda mala'ikun nan, imanin da ake so mu yi da su shine akwai waɗanda Allah ya ware ya ba aikin saukar da wahayi, shine mala'ika Jibrilu alaihi salam. Duk dangantaka tsakanin bawa da mahaliccinsa to ta hanyar Jibrilu take zuwa. Allah yake aiko shi gurin annaba alaihi salam ya ka sako ga yadda ake so mutum ya rayu. To sai mun yarda da wannan ko mun so mala'ika Jibrilu babu kiyayya. Sannan akwai mala'ikan da Allah ya bawa kulawa da arzikin halitta gaba ɗaya, shine Mika'il. Sannan akwai mala'ikan da Allah ya ba aikin busa ƙaho, in ya busa kaunin gaba ɗaya za ta tashi, ko talikan gaba ɗaya za su tashi, shine ranar tashin alƙiyama. Akwai ko mala'ikan da Allah ya ba aikin wato ɗaukar rai, shine ake kiransa malakul mauti. Shi kuma aikinsa kenan, duk inda halitta take shi ke cire ranta. Sannan akwai kuma waɗansu mala'ikun da Allah ya sa tare da ɗan adam guda biyu, su ne Raƙibu Atidu. Suna tare da mutum, Raƙibu Atidu. Su kuma duk abin da mutum yake yi da wani motsi nasa, su kuma su suke rubuta. Hatta nishi in mutum ba shi da lafiya, rubuta shi suke. Duk inda mutum ya furta wata kalma, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. In dai mutum ya furta wata kalma, to Raqibu Atid sai sun rubuta ta, gobe kiyama su gabatar da ita gaban Allah subhanahu wataala. To sai mutum ya imani akwai irin wannan mala'iku. Sannan akwai Nakiru da Munkar, waɗanda idan an shiga kabari su kuma suke yin tambaya. Da duk mutan duniya za su mutu a lokaci ɗaya, su kuma za su yi musu tambaya a wannan lokacin, ba zancen su jira wannan ko wannan, tunda dama ce Allah subhanahu wata'ala ya ba su. Sannan akwai aikace-aikace iri daban-daban da mala'iku suke yi. Wani mutum ba shi da lafiya, akan turo mala'iku don su zo su duba shi kuma su yi masa addu'a. In aka yi wa mutum rasuwa, akan tambayi mala'iku yaya al'amura suke. Akwai wanda aka bawa su kuma suke sakkowa ƙasa duniya duk lokacin sallah, sannan kuma su sake tashi Lokacin wata sallah waɗansu su zo, kullum haka ake har zuwa tashin alƙiyama. Waɗansu kuma, kamar yadda ɗazu na bayani, Annabi alaihi salam ya ce kullum garin Allah ya waye sai mala'iku guda biyu sun sauko. Ɗaya yana cewa Allah ka ba wa wanda yake ce da dukiyarsa ka ba shi musaya, wanda kuma ya riƙe ka haɗa shi da asara. Haka kuma in mutum ya zo zai kwanta bacci ya yi alola, in ya kwanta duk lokacin da ya tashi juyi sai mala'ika su ce Allahumma gafir lahu warhamhu, Allah ka ji kansa kai masa gafara, innahu bata ɗahiran, ya kwanta da alola. Sannan mutum ya yi sallah ya zauna a gurin bai tashi ba, muddar alolarsa ba ta warware ba, bai wani abu da Allah baya so ba, mala'iku za su dinga Allahumma gafir lahu warhamhu, Allahumma gafir lahu warhamhu, za su dinga yi masa wannan.